Jama'a, barka da warhaka, ga labaran namu na tsakiyar mako wanda ni Ibrahim Kabir Jani zan karanto. Gwamnatin tarayya ta ce za ta ci gaba da sufurin jirgin ƙasa da ya tashi daga Abuja zuwa Kaduna a cikin watan Nuwamban wannan shekara. Ministan sufuri Mu'azu Sambo ya sanar da hakan a yayin zantawa da manema labarai akan ayyukan ma'aikatar. Ministan ya bayyana an tanadi matakan tsaro na tsawon awa 24 ga sufurin jirgin, wanda wata 7 kenan da dakatar da sufurin a sabili da matsalar tsaro. Idan ba a manta ba, a ranar 28 ga watan Maris na wannan shekara aka dakatar da sufurin jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna a sabili da harin da aka kai a jirgin tare da garkuwa da mutane 60. Hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta bullo da sabbin matakai guda huɗu domin hana magudin zaɓe. Shugaban hukumar Farfesa Muhammad Yakubu ya bayyana haka a wani taro da ya gudana a mujami'ar Anglika da ke babban birnin tarayya Abuja. Muhammad Yakubu ya ce daga cikin matakan akwai tantance adadin waɗanda suka yi rijistar katin zaɓe, sai yin amfani da na'ura ta musamman domin tantance waɗanda za su kaɗa ƙuri'a. Ya ƙara da cewa akwai manhajar tattara sakamakon zaɓukan da kowa zai iya gani, wato Result View Portal. Shugaban hukumar ya kuma yi fatan asabili da bullo wannan matakai a zaɓen 2023 zai gudana ba tare da magudi ba. Duk dai a cikin labaran namu na tsakiyar mako, aƙalla yara 100 ke mutuwa a kowane awa a Najeriya a sabili da ciwon tamowa. Babbar masaniyar abinci mai gina jiki ta hukumar UNICEF, Mrs. Namet, ta bayyana haka a wani taron manema labarai a wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudana. Mrs. Namet ta bayyana cewa kimanin yara 'yan ƙasa da shekaru 5 na mutuwa saboda rashin cin abinci mai gina jiki. Ta ƙara da cewa rashin cin abinci mai gina jiki babbar barazana ce ga yara a Najeriya, wanda hakan yake shafar girmansu. Mrs. Namet ta yi nuni da cewa za a iya hasarar kashi 15 cikin 100 na GDP a Najeriya idan ba a ɗauki mataki a kan lamarin ba. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta cafke wasu 'yan ƙasashen waje ɗauke da hodar Iblis mai nauyin kilogiram 8, wanda ake zargin Asif Muhammad mai shekaru 45, sai Usaini Nabit mai shekaru 57. An samu nasarar cafke su a filin sabka da tashin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke jihar Lagos a lokacin da suke ƙoƙarin tafiya ƙasarsu ta Pakistan. Mai magana da yawun hukumar, Femi Baba Femi, ya gurfanar da waɗanda ake zargin ga manema labarai. Ya kuma bayyana wasu nasarori da hukumar ta samu na daƙile safarar miyagun ƙwayoyi. Ya kuma buƙaci goyon bayan masu ruwa da tsaki wajen yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na tsakiyar mako. Kar ku manta za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, Facebook Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na Twitter Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na YouTube Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na yanar gizo www.mobilemediacrew.com. Ni Ibrahim Kabir Jani na ce mu zama lafiya.